Rahotanni daga yankuna da ke kusa da tafkin Chadi na nuna cewa matakin rufe iyakoki da gwamnatin Chadi ta ɗauka ya fara a shafar harkokin kasuwanci da zirga-zirga tsakanin Najeriya da Chadi. Matakin ya biyo bayan hararen da mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka kai kan jami'an tsaro a Chadi, lamarin da ya sa mahukuntan ƙasar suka ƙara tsaurara matakan tsaro kan iyaka. Mazauna yankuna da ke dogaro da cinikayya da zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu sun bayyana damuwarsu kan yadda rayuwarsu ke ƙara shiga mawuyacin hali sakamakon dakatar da zirga-zirgar kayayyaki da mutane. Baya ga matsalolin tattalin arziki, ana kuma nuna fargabar cewa wasu mayaƙan Boko Haram da ISWAP na iya amfani da wannan yanayi wajen shiga wasu yankunan Najeriya tare da sauya sansanoninsu. Masana harkokin tsaro sun buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ƙara sanya ido da kuma ƙarfafa tsaro a yankunan iyaka, musamman ganin yadda ƙungiyoyi masu wuta da ƙayar baya ke amfani da buɗaɗɗen iyakoki wajen zirga-zirga. A nasu ɓangaren, jami'an tsaro sun bayyana cewa ci gaba da gudanar da sintiri tare da sanya ido a yankuna da ke kusa da iyakoki domin daƙile duk wani yunkuri na kutsawar mayaka ko kuma safarar makamai. Sai dai al'ummomin yankin na kira ga gwamnatocin ƙasashen yankin tafkin Chadi da su ƙara haɗin gwiwa wajen magance matsalolin tsaro da kuma kare rayuka da ma dukiyoyin jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, IVM Hausa International.